Yake nuna maka maganar Allah ba a kamanta ta. Qala Allah ta'ala, Allah maɗaukaki a suratul Isra'i aya ta 88 yayi ƙalubale, ya ce kul, ka gaya musu, la inijtama'atil insu wal jinnu, da dai aljanu da mutane za su haɗu, al insu wal jinnu ala an ya'tu misli hadha al qur'an, akan cewa za su zo da irin wannan littafin, da mutane da aljanu su haɗa ƙarfi, su haɗa ilimi akan za su samar da littafi da ya kama da alƙur'ani. La ya atu na bi mislihi, ba za su zo da irin shi ba, in ji Allah. Kaga wannan ya tabbatar da ba mutumin da ya isa ya kawo littafi mai kama da na Allah. Don haka maganar Allah babu abin da ke kama da ita. Sai Allah ya ce walau kana ba'dhum li ba'dhin zahira, ko da sashi za su riƙa ƙarfafa ma sashi, bayan da za a yi a samar da littafin da ya kai na alkur'ani. Kaga a nan a wannan misalin Allah ya ce duniya ta haɗu da mutane da aljanu akan su yi littafi kamar alkur'ani, ba za su iya ba, alkur'anin gaba ɗayansa. To sai aka daɗa saukowa aka rage. Wa qala fi Hud, a suratu Hud aya ta 13, sai Allah madaukake ya ce am yaqulu naftara, ko dai suna cewa Annabi Muhammad shi ya kirkiro alkur'ani. Qultu, ka gaya musu, fa'atu bi ashiri suwarin mislihi, ku zo da surori 10 masu kama da wannan, muftarayatin, waɗanda aka ƙirƙiro su, wad'u man istata'tum min dunillah, ku kira duk wanda za ku iya wanda ba Allah ba, in kuntum sadiqin. Allah ya ce fa in lam yastajibu lakum, idan ba su amsa muku ba, fa'lamu, sai ku sani, annama unzila bi ilmi Allah, shi alqur'ani an saukar da shi ne da ilimin Allah. Ya fara ba da ƙalubale, ya ce ku yi ƙoƙari ku yi irinsa, ku kawo sura 10, in ba ku iya ba to ku sani alqur'ani an saukar da shi ne da ilimin Allah. Wa Allah ilaha illa huwa fa hal antum muslimun. Wannan kada ya isa ya sa ku musulunta. Wannan a suratu Hudu kenan aya ta 13. To sai a suratu Yunusa aya ta 38, nan ma Allah ya ce am yaqulu naftara, ko cewa suke annabi ne ya kirkiro alqur'ani. Qultu, ka gaya musu, fa'atu bi suratin mislihi. Kaga an sauko daga 10 ma, da an ce ku ba da sura guda 10 ku tsara, to yanzu Allah ya rage. Kaga da farko ya ce ku yi alqur'anin, daga nan ya rage ya ce ku yi surori 10, aka sake ragewa ku zo da sura ɗaya tak. Duk duniya a haɗu a yi sura ɗaya tak mai kamar sura ta alƙur'ani. Kuma Allah ya ce wad'u man istata'tum min dunillah, an ba ku damar ku gayyaci duk wani masani wanda za ku iya, duk wanda ya ƙware a duniya yayi ilimi ku kira shi a haɗa ƙarfi. Allah ya ce in kuntum sadiqina, inda ku masu gaskiya ne, a kira mutane masana a tsara sura ɗaya. To tunda an ce sura ɗaya, ka san wata sura tana da tsayi, kamar misali suratul Baqara. To tunda surorin suna da yawa, nan ma ba a samu wanda ya amsa ba. To sai Allah ya kawo na ƙarshe a suratul Baqara aya ta 23. Sai Allah ya ce wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina, idan kuna kokwantan abin da muka saukar wa bawan Annabi Muhammad, fa'atu bi suratin, ku zo da sura. To wancan suran mai yawa Bakara ta maka tsayi, sai Allah ya ce min mislihi, duk wata sura ma dai wanda dai take kama da sura ta alkur'ani, ko da kaman kulhuwa ne, ku yi mu gani. Ya ce wad'u shuhada'ukum min dunillah, ku kira shuhada'akum, masu shaida gare ku, in kuntum sadiqina, in kun zama masu gaskiya. Wato wannan duk shi yake nuna maka alkur'ani littafin Allah ne. Saboda aka yi sa har yanzu babu abin da ya taba alkur'ani, har yanzu yana nan kamar yadda yake a zamanin manzon Allah. Wannan shine mafi girman mu'ujizar Annabi Muhammad, kamar yadda za mu karanta a babi na gaba a littafin nan. To wannan ya ba